Muna godiya ga Allah saboda raya mu da ya yi zuwa wannan ranar, don shi ya yarda ma kawo nan. Muna godiya gare shi. Bayan wannan kuma, kamar yadda aka sani, kamar na faɗa, malanta ita ce uwar kowane irin aiki, domin duk aikin da kake yi, ko kai ɗan jarida, malami ya karanta sheka, likita wanda zai je ya heɗe mutum da malami ya karanta shi, injiniya wanda zai kera jirgin sama ko wanda zai gyara mota, malami ya karanta shi. Kowa dai daga hannun malami ya zo. Saboda haka malanta ba ƙaramin abu bace. Saboda haka malami ya kamata ya san da wannan, kuma ya girmama kanshi, saboda Allah ne ya girmama shi saboda wannan matsayi da ya bashi. Saboda haka ina taya su murna, kowane malami ina taya shi murna saboda dama da ya samu ta zama malami. Da yawa wasu suke ɗaukar malanta yanzu a matsayin abu wulaƙantacce, kuma mun sani, domin ni na yi karantarwa a 1974 zuwa 79. Lokacin nake teaching, na san malamin makaranta babban mutum ne, domin a inda nake, idan aka ce uban ƙasa, aka ce alƙali, to sai headmaster. Kuma lokacin ko aure ne ake nema, ba mu iya jayayya da malamin makaranta. Saboda haka wannan matsayi ne babba wanda yake ya kamata duk wanda ke malami ya riƙa shi, ya mutunta kanshi, girmama kanshi. So illa kawai abubuwa ne suka canza, ya zamanto ana ganin malanta yanzu ba wani abu ba, kuma su malama sun ka yadda da haka nan, shi yasa abubuwan suka zo suka. Saboda haka ni kira na ga malamai shine su riƙi malanta a matsayin aiki mai kyau, kuma su tsare aikinsu, domin ita malanta ita ce kawai, ita muddin kai ta yadda ya kamata, to za ka samu biya mai yawa, kuma ta fanni daban-daban. Na farko dai za a biya ka albashinka, kuma ga da muke fata malamin makaranta albashin shi zai hina kowa nan gaba insha Allah. Sannan kuma daga wannan aikin da kake za ka samu girmama ga mutane. Mutane an samu na girmama malami. Za ka ga malami ko yaro ne, to komi girman mutum za ka yana girmama shi. Sannan babban magana, idan mutum ya aiki ne da ya kamata, a lahira zai samu riba mai yawa, domin duk yaron da ka karanta ya zama yaron kirki, ya zama mutumin kirki, ya yi abin ƙwarai, za ka samu sadakatul jariya, abin da ake ce abin sadaka mai gudana, wadda ko bayan ka mutu duk aikin alherin da ya mai kyau sai ka same shi. Saboda haka malanta ba ƙarami. Saboda haka ina kira gare su su riƙa aikin nan da daraja, su ci gaba da yin shi da daraja domin samu wannan riba. Kuma tabbas wannan gwamnati gwamnati ce mai son malamai, domin sun gani ga abubuwan da aka yi musu. Lokacin da His Excellency ya zo, ko da mai alƙawarin cewa bayan harkar tsaro wadda ta haddabi mutane ga lokacin, don ga lokacin ba wani abu za ka wa mutane magana za ka yi musu wanda zai faranta musu rai, wanda za su gamsu su ji daɗi, sai magana tsaro. Ya ce bayan shi abin da zai kyautata, zai inganta, domin ya san yana biye da wannan, shine matsalar al'amarin ilimi. Kuma ku 'yan jarida shaida ne, sauran jama'a shaida ne, lokacin da ya zo ba a yi shekara ɗaya ba sai da ya abubuwa waɗannan tabbatar da cewa magana ce gaskiya ce. Na farko dai ya aminta da ɗaga darajar malamai fiye da 6,000. Wani ya samu ɗagin daraja wajen sau uku, wanda yake fiye da shekara 10 ba su samu ba. Kuma ya ba da kuɗi miliyan 93 wanda aka biya su arrears ɗinsu, kuma aka samu su cikin albashinsu. Sannan na biyu, ba fiye da shekara 10 ba a biya su kuɗin hutu ba. Daraja gwamna ya biya su duka kuɗin hutunsu gaba ɗaya. Lokacin ma ban manta, a lokacin da aka biya albashin nan, Da albashin wannan wata da kuɗin hutu gaba ɗaya suka shiga cikin albashin mutum. Sannan ga dama ya bamu muna inganta abin da ya shahi duba makarantun ne da mantun da sauransu, na samar da machines, abubuwan hawa ga su ma'aikata da samar da motoci na aiki. Sannan ga kula da damuwarsu, ko ga sallah waccan sai da aka samu malamai shinkafa wadda aka sai musu kan farashi mai sauƙi don sauƙa musu. Wadda haka akwai abubuwa da aka yi wanda yake mai daraja gwamna ya musu. Kuma ina musu albishir cewa insha Allah abinda kawai ɗan tauyi wannan yanayi da ake ciki na tsaro, wanda yake tsaro yana cin kuɗi da yawa. Mutane su ba su iya ganewa saboda nesa suke, ba za su iya fahimta ba, amma dai kuɗin da ake kashewa ga abin da ya shafi tsaro ba ƙanana ba ne, sun kawo mana tauyewa ƙwarar gaske. Sai za mu ke son a cigaba da addu'a Allah ya ɗauke mana wannan, don kuɗin gar aka kashe wajen tsaro dawo da su. Saboda haka ina ba su tabbacin cewa insha Allahu za a inganta rayuwarsu insha Allahu game da abin da shafi ayyukansu, za a kula da ƙarin girmansu, za a kula da duk wani abu da ya shafe su insha Allah. Sannan kuma akwai shirye-shiryen da gwamnatin tarayya take yi wanda ba su rasa jin shi, wanda ma'aikatar ilimi ta tarayya ta bayyana cewa an inganta, an sake tsari na aikin malanta. Na farko, ƙara musu shekarun aiki, maimakon shekara 35 ta aiki ya koma 40, maimakon shekara 65 ta haihuwa mutum ya tsaya yin 60, an mai shi 65 kenan, an ƙara mutum shekara. Sannan kuma akwai ƙari ga albashinsu. Sai dai wannan al'amarin har yanzu bai kawo nan gare mu ba, amma dai duk da haka nan ko shi na samu dama irin wannan nakan kira gwamnatin tarayya cewa duk abin da ya shahi ƙarin albashi ga jihohi to abu ne wanda yake da wahala, domin wannan ƙari na 30,000 ban ce kila ko gwamnatin tarayya duk da ita kila ta aiwatar da shi 100%. Sannan ko ƙarin za a yi na malamai, bai zaton ko jihar Legas da jihar Rivers za su iya ne ba yadda ya kamata dai. Saboda haka nauyi ne akan ita gwamnatin tarayya, domin ilimin, duk da dai ilimin basic education da ilimi concurrent ne, amma da ita federal government ya kamata ta ɗauki nauyin tabbatar da cewa shi malami an inganta rayuwar shi, domin shi ne asasin kowane aiki. Don haka domin a tabbatar da wannan ƙari da aka wa malamai da tabbatar da albashinsu ya inganta da kowane irin aiki, to ina kira ga gwamnati tarayya a saman da wani asusu wanda za a aji a ɗebo da Consolidated Revenue Fund, daga kuɗin ajiya na gwamnatin tarayya, kuɗin asusun gwamnatin tarayya, ya zama to an ware wani kashi wanda kacokan za a aje shi kan a tabbatar da albashin malamai ya inganta da sauran duk wani welfare nasu.
A matakin jihohi.
A matakin jihohi, domin in an bar jihohi da shi ba za su iya ba, kuma ga buƙatar ƙarin malamai da ake da su. Amma in an tanadi waɗannan kuɗi, ya zama to waɗannan kuɗin kuma an tsaye da su, kamar yanzu ai kaga gine-gine da muka yi na azuzuwa da gyaran makarantun ne da samar da kujeri da samar da kayan karatu, ai akwai wani asusu da aka yi wanda an kawo da kashi 2 daga cikin babban asusu, wanda su ne ita hukumar ilmi ta ƙasa take ba wa jihohi, ta ba da kashi 50, jihohi su ba da kashi 50. To duk da wannan da yake kuɗi ne ake bawa, ai da yawa jihohin da bayan son akwai jiha 10 cikin 36 Da suka biya kuɗinsu har zuwa wannan shekara, kamar yadda wannan jiha ta yi ƙarƙashin mai daraja gwamna Muhammadu Bello Matawallen Maradun, wanda yake mu wannan jiha mai daraja gwamna tun shigo shi da sauran bashin da ba a biya ba na 2017, na shekarar 2017 da 18 duk ya biya, sannan ya biya na 19, ya biya na 20, ya biya na 21. Yanzu haka muna shirye-shiryen yin ayyuka na wannan shekara, kowane lokaci daga yanzu za mu iya aiwatar da su. To ga wannan ma kuɗi ne za a baka a ce ka ba da kashi 50, ga shi ya gagara ga wasu jihohi, to balle wannan ƙari. Saboda haka ina kira gwamnatin tarayya kamar yadda ta yi wannan, to ba lalle ne a ce kuma a yi shi na gamayya ba, a'a, ta fidda kuɗi dai grant wanda za a ce jihohi za a tabbatar da cewa ba don gada a yi na bail out. Wasu da aka ba su bail out da aka ce zuwa suka kashe kuɗi, wasu an ce su biya pension ma'aikata kuma suka kashe kuɗi. To sai a yi shi kamar yadda aka riƙe wannan na matching grant na infrastructure ake yi, wanda yake suna monitoring sosai a tabbatar. Don yanzu kaga wannan yana akwai cikakken monitoring, kuma jihohi suna compliant, musamman da munan jihar duk kuɗin da aka bayar na aiki da su kuna ganin su ga su nan ko ina. Ina kira gwamnatin tarayya ta kula da malamai. Gaskiya bai kamata ta bar malamai a wannan kulawa hannun jihohi ba. Gaskiya jihohi ɗaya ba za su iya ba. Gwamnatin tarayya ta taimaka domin gyara malamai, gyara ƙasar nan. Idan malamai suka samu albashi mai kyau, suka samu kulawa mai kyau, ina tabbata maka wallahi sai an kai ga kowa. Kila in an zo za a recruitment ɗaukan malamai, wallahi kila ba wai yanzu suna yi zuwa ne dole don ba wani aiki. To sai an kai ga mutane na barin banki su bar NNPC wallahi su koma karantawa, saboda karantarwa aiki ne mai kwanciyar hankali, aiki ne wanda lada kawai za ka samu, ba ruwanka da problem na corruption da sauransu. Duk mutumin ƙwarai wallahi zai son yi karantarwa. Saboda haka gwamnatin tarayya ana kira gare ta, gaskiya wajibi ne kuma dole ne gare ta ta kula da malamai.